'Yan sandan Kano sun haɗa kai da gwamnati domin cutar da mu, in jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta zargi kwamishinan 'yan sandan jihar Mamman Dauda da haɗa kai da gwamnatin jihar ta APC domin kawo mata naƙasu a zaɓe mai zuwa. A wani taron manema labarai da ta kira, jam'iyyar ta NNPP ta ce kwamishinan 'yan sandan ya kame mambobinta sama da 100 ba tare da wani dalili ba, inda ta kira ga babban sifetan 'yan sandan Najeriya da ya cire kwamishinan. Dr. Abdullahi Babba Bichi, wanda shine ɗan takarar sanata a jam'iyyar, ya shaida manema labarai cewa sun bayar tsawon sa'o'i 24 a cikin mambobinsu ko kuma su tsunduma zanga-zangar lumana. Wakilin RFI Hausa, Abubakar Abdulbakari ɗan Gambo, ya yi ƙoƙarin jin ta bakin 'yan sandan Kano kan wannan zargi, sai dai har zuwa yanzu rundunar bata amsa kiran manema labaran da suka yi mata ba. Kazalika ita ma gwamnatin jihar Kano bata ce komai tukunna ba game da wannan zargin.